Gaskiya duk soyayyar da aka daɗe ba a maganan aure a cikin shi, ɓata lokaci ne. In dai a yanzu zan iya samun namiji dark skin, mai gemu, mai ɗan tsawo, wanda yake da dai rufin asiri ne, ko ba mai kuɗi sosai ba dai, kuma ba talaka ba.
To jama'a masu bibiyan mu, yanzu wannan wadda ta fara magana nan sunanta Halimatu Sadiya. To wani abu ne ya same ta, abin da ya shafi soyayya. Ta ɗauki tsawon shekaru 3 tana soyayya da wani saurayinta, suna son juna, haka kawai ya zo ya canja mata. Daga ƙarshe ma har ya zo ya koma yana soyayya da ƙawarta. To abun yana damunta. Mun yi doguwar zantawa da ita akan yadda abun ya faru da ita.
Sabida ya taɓa faruwa da ni ne a lokacin kusan shekara 5, 6 da ya wuce. Akwai lokacin da nake soyayya da wani course mate ɗina ne haka. So ya da yake lokacin da nake makaranta ne muka haɗu da shi, amma dai ba wai na san shi sosai a makarantar ba, sai da ni na zo na bar makarantar ne sai ya zo ya gani ya ce yana so. Dai yana ta bibiya na for a long time kafin dai na yarda na amince da shi. To ashe yana soyayya da wata a makarantar same da ban sani ba, na dai san ta, amma dai ban san suna soyayya ba. Mun kai shekara 3 dai muna soyayya da shi. Sai lokaci ɗaya, ɗaya daga cikin ƙawarta wanda yake soyayya da ita sai zo ta ce min ai ta san ta ga kamar muna tare da shi. Sannan ai ban san ko yana soyayya da wacce ba. Na ce ni gaskiya ban sani ba. Kaza kaza ta gaya mun. So at first dai ban so na yadda completely gaba ɗaya ba, saboda yanda yake nuna kula, amma daga baya ne komai ya zo ya fara raguwa. Shine sai ta gaya mishi, ta ce ya za a yi kana soyayya da ni kuma ka koma kana soyayya da waccan, ka haɗa su biyu lokaci ɗaya, kaza kaza. Da ta gaya mishi shine ya zo wai ni ta ya za yanzu ina maganar soyayyar mu da wata. Me na ce me kowa ka san ta na san ta. Dan ta yi maka magana akan kana soyayya da wacce shine zaka zo ka ce wai kana magana kaza kaza dai. Haka dai ya zo wai shi amma yi break up ɗin kawai a rabu mene. Na ce dama ai tunda ka fara nuna mun attitude kawai a rabun mana sai me. Abin ya mun zafi sosai dan na so shi a lokacin, kuma mun share shekara 3 muna soyayya. Kawai sai na ce ba matsala, muka yi break up ɗin dai haka. To daga baya dai suka zo dai, daga baya ya zo ya ce wai yana so mu dawo tare. Na nuna mishi gaskiya ni ba zan iya ba.
Me yasa da farko da ya fara cewa yana son ki ba ki amince mishi ba?
Kawai dai a lokacin I was trying to in focusing a karatu, duk da dai na haɗa da soyayya da karatun, kuma I was moving forward, na ga I'm doing fine, karatu na komai lafiya lau. Kawai dai a lokacin na ji ne bana so na fara soyayya a lokacin, amma sai kuma aka ce wulaƙanci babu kyau, kuma na ga ya daɗe da bibiya na sosai, ya nuna is interested, shi yasa kawai na ce bari na bashi try, baka san inda ƙaddarar ka yake ba.
To amma cikin bayanin kika ɗazu kin ce abun da bayan kun rabu abun ya miki ciwo sosai. Kamar za ki iya tuna wani abubuwa kuka yi da shi wanda har da kuka rabu kike tuna ko abun ya miki ciwo?
Eh gaskiya, sabida a lokacin ina zuwa shago, lokacin ina apprentice, ina zuwa shagon ɗinki, ina koyan ɗinki, dake yanzu ina ɗinki. So kullum idan zani ko zan dawo yana raka ni. Ko da yaushe, babu ranan da ba zai zo ba. Wani sa'in ma yana kira na ya ce gashi nan ya zo zai jira ni, zai iya share kusan 30 minutes ko awa ɗaya yana jira na na gama abin da nake sabida ya raka ni gida. So dai irin abubuwan nan irin ya nuna kula sosai, shi yasa kawai na ji daga baya abin ya mun zafi.
To yanzu misali cikin abubuwan da yake miki, wani abu kike so ko da kin yi yanzu wanda kuke tare da shi ɗin ki ga yana miki irin shi kina jin daɗin irin abu?
Irin ko da yaushe yana yawan kira na, ko da bana jin daɗi ko wani abu, yana nuna irin dama mace tana son kula sosai da mutum ya nuna ita ce na farko a rayuwan shi ko wani abu haka. To irin wannan shaƙuwan ne ko da yaushe 24/7 muna magana waya, WhatsApp, da kuma yana yawan zuwa mu haɗu. Shine abun nan gaskiya nake jin daɗin shi.
To yanzu akwai wasu abubuwa da kika koya da za ki ce idan yanzu kin ƙara yin wata soyayya ba za ki ƙara maimaita irin su saboda kada damuwa ta dame ki, kamar wani abu ne?
Yanda na saki jiki na yarda da shi shine abun da ba zan iya ƙara yi ba. Zan iya yarda da namiji, amma ba wai na nuna wa namiji ina son shi sosai ba. Dan gaskiya wannan ma yana some extent yana nuna wa namiji irin in mace ta nuna ta shaƙu da shi sosai kamar ba za ta iya rabuwa da shi ba, sai mutum ya ji kawai an ɗan fita mishi a rai.
Amma a daga wane lokaci ne cikin shekara 3 ɗin da kuka yi kika fara gano cewa ya fara canja miki?
A last year, cikin last year ɗin, ƙarshe ƙarshen shekara 3 dai dab da mun so mu rabu ɗin, ya share kamar a ce 2 months.
Wata.
Yes, yana ɗan na ga changes tare da har na zauna na yi mai magana, na ce ko akwai abin da ya faru ne ban sani ba wanda yake canji. Ya ce ba komai kullum. Har sai ya zo ya fara nuna kamar yana so mu dawo yanda muke a da, su kulawan. So sai ya fara kawai sai ya bar abun.
To amma da kina ganin ba akwai wata kyautatawa da kike mashi a baya ba ne kika dawo kika daina ba ko kika rage? Eh.
Ka san halin namiji. Yanda nake a haka nake, har ƙarawa ma nake yi na ga na kyautata mishi sosai kar na ɓata mishi rai.
To amma ya kike ganin daɗewa ana soyayya, wani fahimta kika ma soyayya irin na cewa idan an fara ta irin ba a yi aure ba har a daɗe, wani abu take kawowa kuma wace fahimta kika mata?
Gaskiya duk soyayyar da aka daɗe ba a maganan aure a cikin shi ɓata lokaci ne. In dai har namiji yana son ka tsakani da Allah, ko da cikin shekara ɗayan ku ne, in dai har ya nuna da gaske yana so ko kuma yana miki maganar aure akai akai, to yana son ki ne.
To amma yanzu ke wane darasi kika kowa in kamar yanzu mutum ya zo neman ki, za ki daɗe kina wannan soyayya da shi ko kuwa sai kin tantance shi, ko kuwa wani irin tantancewa za ki mashi na cewa ki gano ga abin da ya kawo shi, ko aure ko soyayya kawai?
Eh, akwai yanda mutum zai nuna maka. Akwai irin halayen da mutum zai nuna maka, in ma aure ne in ma ba aure ba ne ba, mutum zai iya ganewa. So ni in dai namiji ya zo min yanzu daga baya ya nuna min shi baya min maganar aure, kawai dai soyayya soyayya soyayya, a gaskiya ba zan iya ba, ko da cikin ba zan ma iya bari mu kai shekara ɗaya da kai ba wai muna soyayya ba wani takamaiman abu a tsakaninmu.
Tun da kuke da daɗewar da kuke da shi, kun yi magana za ku yi aure ne ko?
Eh, gaskiya dai kusan 3 years ɗin nan maganan kawai dai soyayya, da yake ni ma a lokacin ba wai na wani shirya ma aure ba ne ba, so abin bai wani dame ni ba. And bai gaskiya maganan wani aure tsakaninmu bai wani taso ba.
To ya magana kyautatawa ta gurin soyayya, irin ɗan su man chewing chocolate wannan, kina ganin ba kina damun shi da wannan abun ba ne ya ji kin tsane shi ba?
Ni bana haka, tsakani da Allah zan faɗa, wallahi ni ban taɓa tambayan namiji ya min abu ba. In ya mun ya mun, wani lokacin ma in ya mun rejecting nake, zan nuna mishi bana so, ya ajiye abin shi. Wani lokacin kuma in ya mun zan amsa. Amma ni gaskiya ban taɓa tambayan namiji ya mun abu ba.
Yanzu wani irin kamar wace irin soyayya kike so ki gina ma kanki da kuma matakan da za ki ɗauka?
Dole zan sa rules and regulations a idan zan fara soyayya sabida
To waɗanne iri ne don wasu su ji su ma su yi amfani da su? In an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne.
Haka ne, amma ba lallai kowa ya ji ya Yes.
Eh. Eh, misali ne in wasu sun ji za su ji irin naki.
Eh to, ni dai in namiji ya zo min, gaskiya ba zan iya amincewa direct ba, zan iya cewa mu zama friends tukunna at first. In dai na ga yanayin shi, in akwai ɗan damuwa, ban hankali na bai kwanta ba, gaskiya ba zan proceeding ba. Ko da ace zan amince mishi, zan ce eh to mu ɗan zauna mu fahimci juna tukunna. In muka share kamar watanni haka, ace maybe 6 months, muka fahimci juna, in na ga da gaske mutum yake kuma ya nuna min tsakani da Allah aure yake so, shine zan bashi go ahead ma a fara soyayya.
To amma wasu suna ganin cewa idan za a yi soyayya wata tana da zaɓi ta ce sai mai kuɗi, sai mai kyau, sai mai sana'a. Ke cikin su wanne ne za ki fi mai da hankali a kai?
Gaskiya wanda dai yake ba mai kuɗi ba, amma dai mai ɗan rufin asiri kuma mai jin tsoron Allah, mai addini.
Ke a ganin ki wane hankali ya kamata 'yan mata su riƙa mayarwa idan za su so su yi soyayya su samu mafita?
Gaskiya mai wanda mai son ka ko da ba shi da kyau, su duk da dai ba kowa ke son mummuna ba, amma wai dai ɗan daidai dai, ba wai dole mutum ya ce mai kyau ba. Wani yana da kyau yana da kuɗi amma ba zai baki kwanciyar hankali a cikin rayuwar auren ku ba. Dai wanda dai kika ga addinin shi da kuma kyautatawan shi ya zo daidai, shine mutum zan bashi advice ya go ahead.
To amma a ganin ki a soyayya ya kike kallon irin 'yan matan nan masu bani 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 bani? Kina ganin tana sa a so mace ko kuwa yana sa a tsane?
Gaskiya yana sa tsana ne. Tun ba a shiga daga ciki ba ta nuna wa namiji kenan ita mai son abin duniya ne. Gaskiya.
To amma idan to shi namiji ya kasance inda an ce ita mace tana so a kyautata mata, tana so ta sai kasance ita macen nan tana da buƙatuwa kuma shi kaɗai ta yarda da shi kuma shi bai ba ta komai. Ya kamata ta mai magana ko ta roƙe shi?
Like Once a while dai, irin jifa jifa, an ɗan daɗe sosai. Shi ma namiji dai in ya ga yarinya tana wani hali, in dai kuna tare za ka iya fahimtar wani abu, ko da bata tambaye ka ba za ka iya yi mata. Amma bani banin nan ko da yaushe ko unnecessary abu ma haka zai sa namiji ma ya guje ki.
Namiji yana da shi, wani yana da shi, yana da abin, yana samun kuɗi, amma baya ba da komai. Kina ganin yana kyautata ma mata?
A gaskiya in dai har namiji yana da halin da zai kyautata wa mace kuma baya yi, to zai iya faɗuwa a category na rowa. Za ka iya, ya kamata ka dinga dai kana da shi ka dinga kyautata wa macen da kake tare da ita, ko da ba ko da yaushe ba ne ba ko bata tambaya ba. Dai jifa jifa ya kamata kana ɗan siyan mata abu, kai mata wani abu dai da ya kamata.
A ganin ki me yake sa har namiji yake kaiwa matakin da mace take roƙon shi? Akwai abubuwan da ya kamata ya ba sai mace ta roƙe shi ba?
In dai har ya san irin macen da yake tare da ita, in ya san ba mai tambaya ba ce ba, a wani lokacin ya kamata ya ringa ɗan tura mata kuɗi, ko in sallah ya zo ya ɗan ɗinka mata kaya, ko birthday ɗinta ne, duk da dai ba wannan ba necessary ba ne ba, ya ɗan kyautata mata daidai a ji daɗin zama juna tare.
Yanzu menene burin ki a soyayya? Me kike so ki cimmawa? Wani irin kalan namiji kike so? Wani irin rayuwa kike so ki yi yanzu da namijin da zaki fara soyayya da shi ko kike soyayya da shi yanzu?
In dai a yanzu zan iya samun namiji dark skin, mai gemu, mai ɗan tsawo, wanda yake da dai rufin asiri ne, ko ba mai kuɗi sosai ba dai kuma ba talaka ba. Ya gaskiya wanda yake da ɗan rufin asiri, wanda ya san ya tashi ya nema.
Ɗan baki baki, ɗan dogo, mai ɗan gemu.
Eh. Eh. Eh.
To muna godiya.
Aha.
To al'umma dai kun ji abin da Halimatu Sadiya ta ambata bayan abubuwan da ya faru da ita. Ta bayyana cewa yanzu saurayin da take so tana ɗan son baƙi, dogo, mai saje, mai abun yi. Idan ka san kana da waɗannan siffofin har da ɗan gemu, to kana cikin irin waɗanda Halimatu Sadiya take so. To a wani ɓarayin kuma duk mai irin waɗannan labarun ko wani abu da yake so ya faɗa wanda al'umma za su amfana da shi, muna maraba da shi, sai ya muna magana ta DM ko ya tuntuɓe mu, insha Allah za mu gaya mashi yadda za mu zanta da shi domin ya ba mu labarin ko ki ba mu labarin abubuwan da mutane za su amfana. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.